بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan 'yan uwa musulmi, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Alhamis, 16 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka da ke nan Mu'assasatu Ahmad bin Hanbal a nan Sabon Gida a hayin Ɗan Bushi domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan masu bibiyar karatu ba su manta ba, jiya mun shiga cikin Suratun Namli, mun kai aya ta 28 ko? Yau kuma insha Allah za mu tashi a cikin aya ta 29. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Ta Annabi Sulaiman alaihi salam da ya nemi ɗaya daga cikin rundunarsa, wato alhuda-huda, ya nema ya rasa bayan sun zauna a wani guri wanda yake sahara, ana neman ruwa da za a yi sallah ba a samu ba. Ƙarshe wannan alhuda-huda ya dawo musu da labari mai girma, inda ya tafi ƙasar Saba'a ya tarar da mace tana mulkar maza kuma tana da mulki wanda yake babban mulki. Annabi Suleiman ya ce to za a bincika a ji abin da ya zo da shi na labari gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Ya rubuta mashi littafi, wasiƙa, ya ce idan ya je inda take zaune ita kaɗai, babu wanda ke samun damar shiga, ya kutsa ya shiga, sa'an nan ya je ya jefa mata wannan takarda. Ya kuma samu dama ya jefa mata takarda. Ta ga bayan ya jefa takarda ya koma baya da baya cikin ladabi da natsuwa, yana jiran ya ga me zai auku. Wani abu ya bata mamaki ta yadda a ce wani sarki Allah subhanahu wata'ala ya hore mishi har tsuntsaye, kuma irin yadda yake son su ladabi haka suke ladabi, irin yadda yake so su zartan mai da abubuwan da ya umarce su haka suke zartarwa. Daka da ta ga wannan ainihin wato takarda, sai ta ɗauka ta karanta, sai ta tattara ainihin al'ummarta wanda suke abokanan ba ta shawara da kuma ci gaban mulki. Ƙalat, take cewa, ya ayyuhal mala'u, ya ku taron waɗannan manya masu faɗa a ji, inni ulqiya ilayya kitabun karim, lallai ni fa an jefo min wani littafi, wani abin karatu wanda yake cike da karamci. Ita ma tun daga nan yadda aka karrama ta aka kawo mata, sai ta ɗauki abin da karamci ita karan kanta. Innahu min Sulaiman, wannan takarda da aka kawo min fa ku sani daga Sulaimana ne. Wa innahu bismillahir rahmanir rahim, kuma a cikin abin da aka rubuta Shine innahu min Sulaiman, wannan rubutu ne daga Annabi Sulaiman, wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sa'annan lallai shi din ya rubuta shi da sunan Allah wanda yake mai rahama mai jin kai. Allah ta'alu alayya. Annabi Sulaiman yake cewa da su, kada ku yi min girman kai, kada ku yi min ɗagawa a matsayinku da kuke ganin kuma kuna da masarauta. Wa tuni muslimin. Da haka ina son idan kun tashi ku zo mun kuna masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala a matsayin musulmai, tunda an ba shi labarin cewa mutane ne masu shirka, suna bauta mawa rana. Da haka yanzu yana kiransu zuwa ga mai addinin musulunci, saboda haka su zo mai suna masu miƙa wuya, suna masu karɓar addinin musulunci. Sai Allah ke cewa mai
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Bayan ta gama karanta musu abin da wannan takarda ta kunsa, qalat, sai take cewa da su, ya ayyuhal mala'u, ya ku taron masu faɗa aji, aftuni fi amri, yanzu ina son ku bani fatawa dangane ga al'amarina, ina son ku bani shawara. Ma kuntu qati'atan amran, tunda nake da ku ban taɓa zartar da wani hukunci ba a matsayina na shugaba, hatta tashhadun, har sai kun bayar da shaida, kun duba kun ga abin da ya kamata a yi ɗin ya dace ko bai dace ba, sa'an nan nake zartar da hukunci. Ƙalu, da ka sai suka amsa mata suke cewa da ita, nahnu ulu quwwatin, lallai mu kamar da kika sani dai mutane ne ma'abuta ƙarfi. In dai yaƙi ake magana akan tsakanin wata masarauta da masarauta, to mu mutane ne masu ƙarfin gaske, wa ulu ba'sin shadid, sannan mutane ne masu juriya ƙwarai da gaske a gurin abin da ya shafi yaƙi, muna da bala'i sosai a gurin yaƙi. Daka yanzu in dai shawara kike nema, to kin ga bayaninmu, wal amru ilayki, yanzu al'amari na gurinki, fanzuri ma za ta amurin, ki duba yanzu me zaki umarni da shi, shin za mu musulunta din ne ko a'a so ki a yaƙi? Idan yaƙin kike so fa a yi, to lallai mu yanzu mun shirya, umarninki kawai za mu bi. Daga nan sai take cewa me?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
To bayan sun gama ta wannan bayani, ita kuma tunda ta tashi a gidan mulki, ta ga yadda mahaifinta yake ainihin ƙoƙarin yin mulki, kuma ta taso a gidan ta gani. Al'amarin sarauta da yaƙi al'amari ne wanda yake na musiba. Yadda al'amarin gidan sarauta yake ko a ina, kowane sarki babban burin shi shine ya haɗiye wata masarauta. Al'amari ne na yaƙi da yaƙi, irin yadda aka yi a Najeriya ai a da haka aka yi ko? To a duniya ma haka ake tun a da, kuma a yanzu a duniyance ma haka ake. Yanzu duk ƙasar da tafi ƙarfi, tafi kayan yaƙi, babban burinta duk ƙananan ƙasashe na gefe-gefen ta shi duk ta haɗiɗiye ta ƙara da nasu. Ma'ana masarauta ce ta me? Ta yi ta faɗi tana girma. Wannan shi sa ƙasashen da suka zamo manya yanzu, za kaman Amerika, kullum tunaninta ya za ta tattaro ku ta dawo da ku ƙarƙashin hukuncinta ko da kuna nesa da ita. Ita ma China abin take so kenan, shine abin da Rasha take so, shine Korea. Shi yasa duk wani wanda zai ainihin farfado ya ce shi ma zai tara kayan yaƙi, zai tara rundunar yaƙi, zai kaza, ba za a bar shi ba, saboda zai zamto shi ma yana da faɗa a ji. Sa'an nan idan aka umarce shi za a tilasta shi, ba zai so haka ba. To idan haka ta zamo, sai dai ya zamto idan baka da ƙarfi ka shiga cikin wata masarauta ai sulhu da kai na a dinga baka kariya. To ta san kuma ta ji labarin Annabi Suleiman, Shi rundunar shi kaɗai ba ta mutane ba ne kawai. Su idan suna jin suna da ƙarfi, suna da ƙwarewa da dagewa a gurin yaƙi. To yanzu shi Annabi Sulaiman rundunar shi akwai mutane, akwai aljanu, akwai shedanu, akwai dabbobin daji, akwai tsuntsaye, ya za su da su? Sannan fa shi Annabi Sulaiman daman ƙwararre ne gurin haɗa kayan yaƙi. Aljanin nan da shedanu su suke nutso cikin ruwa suna ɗebo mai kayayyaki na abin da ya shafi ƙarafuna, kuma Allah ya hore mai ne, ya hore mai ƙarfi, dan ya ce wa alanna lahul hadid, mun sauƙaƙe mai ƙarfe duk yanda ya so ya mola shi ya mai da shi kayan yaƙi. Annabi Sulaiman Allah ya bashi. To ta ji wannan labarin. To idan fa za a buga, duk da suna ganin suna ƙarfi, idan Annabi Sulaiman ya zo ba za su taɓa sha ba. Da haka sai take cewa da su innal muluka, lallai wannan sunna ce ta masu mulki da sarauta, idza dakhalu qaryatan, idan har ba a yi sulhu da su ba, suka shigo ƙasa aka ce za a yi yaƙi da su, afsaduha, sai sun lalata wannan ƙasar baki ɗaya. Za su murgin, wato za su ainihin danne ta gaba ɗaya, sai sun rusar da ita. Wa ja'alu a'izzata ahliha adilla, idan kuma masu buwaya da faɗa a ji a cikin ƙasar ba su yadda an ji an yi sulhu ba, sai sun dawo ƙasƙantattu su kuma yanzu a cikin ƙasar. Idan sarakuna suka shigo, za a kashe sarakuna, za a kama na kamawa a kulle, sa'an nan su da suka ci da yaƙin su ɗaura wanda suke so ya zamto shine wa shine ainihin shugaba. Ta ce wannan fa shine sunnar yaƙi, haka na taso na gani a gurin mahaifina, na gani kuma na karanta. Wa kadhalika yaf'alun, kuma kamar abin da na faɗa muku hakan nan, haka dukkanin sarakuna suke yi. Na bari in aika mishi fanaziratun, sai mu koma sai mu jira bima yarji'ul mursalun, wanda muka aika su me za su dawo da shi. Idan har ya karɓi wannan kyauta, to mutum ne wanda ke ba annabi ba, mutum ne wanda ke sarki, sa'annan mai neman shugabanci da neman tara dukiya. To daga nan sai mu sanya za mu ta'amuli da shi. Idan kuma bai karɓa ba, to mun san cewa ya fi karɓan abin, kuma ɗannan ɗan saƙo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ce to wannan shine shawara ta. Daga nan sai aka ce me?
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
To bayan ta aika wa Annabi Sulaiman alaihi salam da wannan kyauta, falamma jaa Sulaiman, yayin da ita wannan kyauta ta isa zuwa ga Annabi Sulaiman alaihi salam, qala, da ya kalle ta ga irin abubuwan da aka tattara, sai ke cewa atumiddunani bimalin, yanzu kuna ganin ni ne wanda za ku ainihin wato ba kyautar dukiya, ku ce za ku ƙare ni da dukiya, wanda ni dukiyar ko ai kasuwanci ko ba za a yi ba, shedanu shiga suke ana ɗibo zinarin karan kansa ana tarawa a cikin taska. Me zan yi da dukiya da kuke ganin cewa za ku bani ita, wanda domin wannan dukiyar in ƙyale ku ba zan ainihin yaƙe ku ba? Sai ce fama atani Allahu khairun mimma atakum, abinda Allah subhanahu wata'ala ya bani, ya bani annabta, ya bani mulkin da a zamanin babu mai mulki irin shi, kuma kafin shi Annabi Suleiman ai babu wanda aka bashi mulki irin na Annabi Suleiman. Dan haka yace abinda Allah ya bani ya fi alkhairi sama da abinda Allah ya baku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Sai ce to lallai ba wani abu bane, kun kasance mutane ne masu alfahari da dukiyarsu da wannan kyautar da suka bayar. Tunda al'amarin ya zamo haka ba su imani ba, irji ilaihim, kai dan sako ka koma zuwa gare su, falanatiyannahum bijunudin, yace lallai ka faɗa musu da sannu za mu zo musu da wata irin rundunar yaƙi wanda laƙibala lahum biha, wanda kwata-kwata ba za su taɓa iya fuskantar ta ba.
Ba su kuma taɓa ganin runduna irin wannan ba. Kuma ka gaya musu, idan muka shigo fa, wala nukhrijannahum minha adillatan wa hum sabirun. Wallahi sai mun fitar da su daga cikin wannan ƙasa suna ƙasƙantattu, suna ainihin tozartattu. Idan muka shigo, wannan shine abin da zai faru. Sai Allah ke cewa me?
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Na'am.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Bayan Annabi Suleiman alaihi salam ya ba da sako a kai mata cewa ga fa irin shi ma decision da ya ɗauka na cewa zai zo musu da runduna kuma ya yaƙe su. Jin wannan hankalinsu ya tashi duka, sai suka ce to ya kamata a miƙa wuya. Za su je gurin shi kuma suna musulmai. Daga kafin su ƙaraso kuma labari ya zo gare shi. Yayin da labari ya zo gare shi, yake cewa shi ma tawagar shi, qala ya ayyuhal mala'u, ya ce ya ku taron waɗanda suke faɗa a ji, abokanan shawara, ayyukum ya'tini bi arshiha, yanzu a cikin ku tunda na ji labarin irin yadda wato gadon sarautar ta yake, wane ne zai zo min da wannan gado na sarauta na ta qabla an ya'tuni muslimin, gabanin su su ƙaraso min su zo nan gurin suna masu miƙa wuya, suna ainihin musulmai. Qala ifritun min aljinni, tunda shi abokan shawarar shi wanda suke yan fada shi, malamai suke cewa akwai kujeru da suka zagaye shi, waɗannan mutane ne. Naka bayan mutane kuma akwai kujeru wanda su kuma me aljanu ne kenan, da aljanu da mutane a zamanin shi na zama guri guda. Su kuma bayan aljanin kujera ta can ta baya a kewaye su kuma shedanu ne, domin akwai bambanci tsakanin me aljanu da shedanu. To shi dukkaninsu Allah subhanahu wataala ya hore mushi. Da haka da ya tara su ya ce to yanzu wane ne zai zo min da wannan gadon mulkin nata gabanin su zo min suna masu miƙa wuya? Qala ifritun min aljinni, sai ga wani ifritu cikin aljanu yake cewa da shi, ana atika bihi, ni zan je in ɗauko maka wannan gado in kawo maka qabla an taquma min maqamik, gabanin a tashi daga wannan tattaunawar da ake yi. Kuma tsakanin shi da ainihin garin da zai je ɗauko akwai tafiyar kwana 60. Amma ya ce wannan tafiya ta kwana 60, ni gabanin a tashi daga wannan tattaunawa 'yan awannin da za a yi ko awa ɗaya, na je na kawo shi wannan gadon. Wa inni alaihi laqawiyyun amin, kuma duk girman wannan gadon ni gurin ɗauko shi ina da ƙarfi, sa'an nan amintacce ne, ko a hanya ba zai ainihin kuɓuce min ba, zan kawo shi har wannan fadar taka. Sai Annabi ainihin Sulaiman ya ga cewa ai ya ɗauki tsawon lokaci, yanzu a ce kafin nan wajen awa ɗaya. Qala alladhi indahu ilmun min alkitab, da haka akwai wani yana zaune, malamai sun yi saɓani gurin shin wane ne, sai suke cewa daga ciki qala alladhi indahu ilmun min alkitab, sai wanda yake da ilimin lauhul mahfuz, ilmun min alkitabi, a gurin yana zaune, suka ce mala'ika Jibril, domin shine wanda ya san me abin da ke cikin lauhul mahfuz na Allah subhanahu wataala, a ciki kuma ya san akwai ismullahi al'azam. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a wani mala'ika ne cikin mala'iku, amma dai daga cikin malamai jumhur suka ce ba wani ba ne, Asif ne. Asif kuma shine marubucin Annabi Sulaiman, wanda duk abin da Annabi Sulaiman ke so shi ke rubutawa a gurin. Saboda haka sakatare ne, Ya san ilmun minal kitabi, ya san ainihin ismul azam. Suka ce wannan ismul azam, waɗansu suka ce malamai shine ya hayyu ya qayyum, waɗansu suka ce kuma ya zal jalali wal ikram, waɗansu malamai suka ce ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Waɗannan ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, idan har mutum yana karanta su da kyakkyawar niyya, to Allah subhanahu wataala sai ya nuna mai cewa lallai shi raye din ne, kuma sai Allah ya nuna mai shine alqayyum din. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin dan nan bima kasabat ko wala, sai Allah ya fitar da shi daga cikin halin da ke ciki. Sannan kuma gashi ya zal ka kamba ma Allah. Ai dama Allah subhanahu wataala abin da yake so, idan kana da buƙata a gun shi, to ka kamba ma shi. Ud'u Allah kenan aw ud'u Rahman, ko ka kira Allah ko ka kira me mai rahama. Ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. To haka shi wannan bawan Allah ya san wannan ilimi, tare da cewa akwai tafsiri garibi waɗanda suke cewa wanda ya san ilimin nan ma shine Annabi Suleiman. Bi ma'ana, da ya tambaye wane ne zai zo min kafin su ƙaraso, sai wannan yake ce mashi shi aljannin nan zan zo kafin ka tashi daga wannan zama na kawo maka. Zaka sai Annabi Suleiman yake ce mashi a'a, ai wannan al'amarin ni ya riga yayi nisa, ka zauna ka kwantar da hankalinka, ni kafin ka kifta ido zan je in ɗauko shi kuma in kawo shi. Kenan kaga akwai maganganu daban-daban a gurin malamai na shin wane ne ya ɗauko wannan gado ya kawo Annabi Sulaiman. Da ka qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi, nan ne ko qabla an yartadda ilayka tarfuk. Yace ni zan je in taho maka da wannan gado in kawo maka gabanin ka rufe idanka ka buɗe, kana rufewa ka buɗe zaka tarar da gadon ya zo. Kafin ka ce kuwa mai kiftawa da buɗe ido ya je ya ɗauko gadon ya kawo mishi. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, yayin da ya buɗe ido sai ya ga gadon nan ya tabbata a gaban shi. Qala hadha min fadli rabbi. Nan da nan kuma sai ainihin tsoro da firgici da ni'imar Allah ta kama shi. Saboda bawa in dai na Allah ne, duk ni'ima in Allah ya mishi to sai ya ji tsoro. A ce duk abin da ka roki Allah sai Allah ya baka, to kai baka ganin cewa ko rabanka kake cinyewa? Ga waɗansu suna ta roƙo ba a ba su ba, amma kai da ka ɗaga hannu sai Allah ya baka, da ka ɗaga hannu sai akwai tsoro a ciki. Ta yiwu dai Allah na maka talala kana cinye rabanka. To da haka shi yasa duk mutumin kirki kuma abin da ya kamata kenan. Amma ba a baka ba kuma ka dinga ɗagawa, ka ce mu daga mun nema sai an bamu. To a lokacin kuma za ka samu cewa ka samu zalla a rayuwa, ka samu tuntuɓe kenan. Idan Allah ya maka ni'ima ka gode mushi, kai ikirarin wannan ni'imar, kai amfani da ita kuma inda Allah subhanahu wataala ke so, ba yadda kake so ba, sai yadda Allah yake so. Da haka da ya ga wannan gado ya tabbata sai ke cewa wannan al'amari min fadli rabbi, wallahi ba ƙarfi na ba ne, ba iko na ba ne, ba dabara ta bace, wannan daga cikin falalar Allah ne, kuma Allah ya mun wannan ne liyabluwani, domin ya jarabce ni a rayuwa ya gani. Shi yasa muke ta ƙara faɗa, in an baka to an jarabce ka. Innama amwalukum wa auladukum fitna, da ƴaƴayen naku da dukiyar naku fitina ne. A baka ƴaƴa a fitine ka, a hana ka fitina, a baka dukiya a fitine ka, a hana ka dukiyar ma sai ita ma duk fitina ne. To haka mutanen kirki su suke gane wannan. Yace to Allah ya bani wannan falala ne dan ya jarabce ni, a ashkuru am akfur, shin zan dinga gode mawa Allah subhanahu wataala dan ya ƙara min kuma ya kiyaye min dukiya kada ta salwanta, ko zan kafirce ma ni'imar Allah ta yadda zan dinga amfani da dukiyar ta inda ba ta da amfani, a bani in lalata, a bani in lalata, ban sa ta inda Allah yake so ba, shin wannan zan aikata? Sai ce wa man shakara, dukkanin wanda Allah ya mishi ni'ima ya gode ma wa wannan ni'imar ta Allah subhanahu wataala, bai ƙara Allah fa da komai ba fa inna ma yashkuru li nafsihi, wannan godiyar da yake yi fa domin kansa yake yi, domin in dukiya ta tabbata ta tsayu, wa zai amfana da ita? Shi zai amfana, Allah ba zai amfana da komai ba. Wa man kafara, duk kuma wanda Allah ya bashi wannan matsayi, ya bashi dukiya, ya bashi duk abin da ya bashi na duniya, sai ya kafirce ma ni'imar Allah, yana ganin cewa inna ma utituhu ne ala ilmin indi, Allah da ya bani dukiyar ya bani saboda wani wayewa da nake da shi, ina na san rayuwa, ina da civilization wanda ba su da shi, la'alla wawaye ne, a'a ƴan ƙauye ne, da dai irin waɗannan abubuwan Allah ya bani ne dan na cancanta ya bani, ai na wahala ne na samu, kai ba za ka wahala ka je ka nema ba. Irin waɗannan abubuwan kafirce man ni'imar Allah subhanahu wataala ne. To idan ɗan adam yayi wannan, sa'an nan inda Allah ya ce a zuba dukiyar ki zubawa, Inda aka ce a kashe ki kashewa, to fa inna rabbi ganiyun karim. Yace lalle Ubangiji na mawadaci, daman baya buƙatar komai a gurinka. Kuma Ubangiji na yana da karanci, shi idan ka mai Allah Ubangiji zai ninninka maka in kai mawa bayi. Daga nan Allah ke cewa me?
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو، وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله، إنها كانت من قوم كافرين.
Kafin ta ƙaraso, Annabi Sulaiman alaihi salam, saboda irin labarin ta da ya ji na jamal da ainihin husnul akhlaq da wasu abubuwa, sai ji yana so idan Allah ya sa ta musulunta, tunda ba ta da miji, shi zai aure ta. To amma aljanin da suke tare da shi da Allah ya sallaka shi a kansu suna adawa da Annabi Sulaiman, amma kuma babu yadda za su yi. Allah ya hore mushi duk yanda ya ga dama ya musu azaba, zai yi musu azaba. Da aka sai aka fara kawo tsegumi, aka ce lalle ita wannan mata da kake ganin ta tana da khiffatul aql, ba ta da ainihin wato hankali cikakke, hankalinta abu ne wanda yake ainihin ya tafi ya dawo. Ma'ana aka fara irin wannan. Sannan idan ka lura ka kalle ta da kyau, kafarta da gashi, sa'annan kofato gare ta, tunda mamata aljana ce. Irin wannan abubuwan da aka zo aka faɗa ma Annabi Suleiman, sai ce to shi kuma tunda haka ne, kafin ta ƙaraso bari abin da zai jarabci hankalin nata da gaske tana cikakken hankali da ganuwa ko ba ta da shi. Sannan abubuwan da ake faɗa cewa kofato gare ta, duk bari ya abubuwan da idan ta zo shi zai gane, ba sai ya tambayi wani ba. Shi yasa ana kawo wannan gado, qala nakkiru laha arshaha, sai ce ku canza min wannan gadon nata, sama a mai da shi ƙasa, gaba ya koma baya, tunda gado ne wanda aka yi da shi na zinari da azurfa, gurin zinari a mai da shi misali jauhari, gurin ka a canza mai kala gaba ɗaya. Nan zur sai mu duba mu gaya mu jira, a tahtadi, shin za ta iya gane cewa mai gadanta ne duk da wannan canje-canjen da aka yi? Sai mu gane tana da cikakken hankalin da ake cewa ko ba ta da shi. Am takunu min alladhina la yahtadun, ko za ta zamo daga cikin mutanen da ba sa iya fahimta, ba sa shirya. Falamma ja'at, yayin da ta ƙaraso, qila a hakaza arshuk, sai aka ce ita a hakaza arshuki, a irin yanayin wannan haka gadonki yake? Shi yasa da ta zo sai bai ce mata ba ce qila hadha arshuki ba, shin wannan gadonki ne? In aka ce shin wannan gadonki ne, za ta iya ganewa. Amma ta qila a hakaza arshuki, a irin wannan yanayin da wannan canje-canjen da salon haka gadonki yake? Ita ma ta tashi ba da amsa, qalat ka annahu, tunda aka ce ne ka a haka za kaga akwai harfin tajbihi, ita ma ta ce ka annahu, saboda ta kalle shi da kyau sai ta ga eh fa lallai wannan zai wuya ba gadanta ba ne, amma ba ta da tabbas, ba ta kuma da shaida. Shi ta ce ka annahu hu, kai zaka ce wannan gadan dai din nawan nema, yadda kaga irin shi ɗin nan haka ni ma sigan nawa yake. Allah ce wa yake cewa wa utina ilma min qabliha, an ba mu labari, an ba mu ilimi, an ba mu annabta gabanin ita ta zo ko labarin ta kafin ta zo, wa kunna muslimin, kuma lalle mu mun kasance masu ainihin miƙa wuya. Sai Allah ke cewa me? Mun karanta ko? Allah ce wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah, abin da ya katange ta ga yin imani ga Allah shine abubuwan ta kasance tana bauta mawa koma bayan Allah, shine rana da suke bauta mawa a matsayinsu na majusawa. Wannan abin ya katange ta yin imani ga Allah subhanahu wataala. Innaha kanat min qaumin kafirin, lallai daman ta kasance daga cikin mutane waɗanda suke kafirai. Sai Allah ke cewa ne
قيل لها ادخل الصرح، فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها. قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
To bayan ya mata jarabawa ta farko ta ci jarabawa, sai jarabawa ta biyu. Sai ce to yanzu kafin ta ƙaraso yana so tun da 'yar sarauta ce. Na farko a nuna mata sarautar da ba taɓa gani ba. Yasa aka yi mata as-sarhu, shine wani irin gidan mulki da in ta shigo a ce wani palace haka. Sa'an aka yi shi daga ainihin glasses. Qarur shine ainihin qawarir. Yace kuma ƙasan a haƙa shi, idan an haƙa sai a sanya ruwa a sa kifaye. Idan aka saka kifaye sai a zo kuma a ƙara sanya wani glass a sama, ta yadda idan ka zo ba za ka taɓa gane cewa glass ba ne. Za ka ɗauka kawai za ka faɗa cikin me? Cikin rafi ne. Da ka dole idan ta zo ya za ta yi in za ta shiga rafi, ba za ka ɗaga ƙafa ba? To idan ta ɗaga ƙafa daga nan zai ga cewa na'am akwai kofato ko babu kofato. Daga tana zuwa sai ki ƙila laha udkhilis sarh, ce lallai to gashi nan ki shiga wannan gidan mulkin mana. To hanyar gidan mulki shine aka yi wannan. Falamma ra'athu, yayin da ta ga gidan mulkin, ta ga hanyar da za ta bi ta shiga, hasibat lujja, sai ta yi ta zaton cewa lallai wani rafi ne mai zurfin gaske, shine ainihin allujja ko lujje. Ta zata cewa wani rafi ne mai zurfin gaske tun daga kifaye suna shawagi suna kaiwa suna komowa. Wa kashafat an saqaiha, da aka sai ta ainihin daga rigarta ta yaye kafarta, tana yayewa sai ga babu kofato, kuma hiya min ahsanin nisa, sai dai a kafarta akwai gashi haka tunda ba miji da sauransu. Kuma ga wanda ya san ainihin al'amari na likitanci, duk macen da waɗansu ɗabi'unta suka zamto na maza, daga maza sai maza, da su ake zaune ake zartar da hukunci ana abubuwa, hormones ɗinta za ga ya rage daga me na mata. Sai ga cewa wani lokaci ɗan irin gashin gemu-gemu da wasu abubuwa za su iya fitowa mace. Daga tana ɗan ƙafarta gaba ɗaya sai kawai ga gashi, sai ji abin me bai mai ba dai wannan gashin. Daga nan ne sai wa al'ummar shi magana ce to lallai a nemo almusa, shine wato abun nan na wanzami, aska. Ita kuma ta ga ita ba ta amfani da ainihin aska ba, ta ce ina ba za ta iya amfani da aska gurin kawar da wannan gashi ba. Sai shedanu da aljanu na wannan lokaci suka ce za ta iya amfani da annaura, shine powder. Akwai powder da ake amfani da ita, ita ce ta farkon da ta fara amfani da irin wannan powder. Su suka fara samar da wannan domin kawar da wannan gashi. Da aka kawo mata sai ta yi amfani da shi ta kawar da wannan ainihin gashi. Sannan ta kafarta ta shiga ainihin wannan guri. Ƙala yake cewa da ita innahu sarhun, wannan abin da ta gani kika ruɗe wani irin gidan sarauta ne wanda baki taba ganin irin shi ba, mumarradun min qawarir, wanda aka hada shi daga ainihin glasses, kwalabe wanda suke na ma'adanai daban-daban. Kun san akwai ma'adanai masu tsada ba? Wasu duwatsu masu tsada, wani kaga yana kyalkyalin golden, wani blue, wani green, irin waɗannan. Shine mumarradun min qawarir, daban-daban aka hada aka yi mata wannan gida na sarauta. Qalat, sai take cewa rabbi inni zalamtu nafsi, bayan ta ga mulkin da ba taba ganin irin shi ba, ta ga mu'jiza ta annabta, nan da nan kuma ita ma sai ta koma ga Allah tana cewa rabbi inni zalamtu nafsi, ya ubangiji na, tsawon lokaci na zalunci kaina, amma yanzu wa aslamtu ma'a Sulaiman, na miƙa wuya gare ka ya Allah, tare da annabi Sulaiman, lillahi rabbil alamin, ga Allah ubangijin halittu baki ɗaya. Na'am.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
To bayan Allah subhanahu wataala ya ƙare kissa ta annabi Sulaiman alaihi salam, sai ya biyo da kissa ta Samudawa. Yana cewa walaqad arsalna ila thamuda akhahum salihah. Lallai hakika mun aika mawa Samudawa dan uwansu annabi Salihu alaihi salam. Da ya je abin da ke cewa da su ani ibudullah, shine ku bauta ma Allah subhanahu wataala shi kadai, ku daina shirka.
Fa idahum fariqan yahtasimun, sai gashi sun rabe gida biyu, wannan muminai musulmai da suka yi imani da shi, waɗannan kuma mala'u ne wanda su kafirai, sai gashi suna husuma tsakaninsu. Qala al mala'u alladhina istakbaru kenan min qaumihi lil ladhina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna salihan mursalun min rabbi qalu inna bima ursila bihi mu'minun qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi ne kafirun. Kaga an samu al husuma tsakaninsu kenan. Ma'ana waɗanda suke masu faɗa a ji, wanda suka yi girman kai ga Annabi Salihu, suke faɗa ma wanda suka yi imani da shi, talakawa wanda suke mabiya gare shi, wanda suka yi imani: yanzu kun yi imani da cewa Salihu manzo ne na Allah da aka aiko muku? Suka ce ai mu mun riga mun yi imani cewa annabin Allah ne, manzo ne na Allah. Suka ce to mu mun kafirce mu abin da kuka yi imani da shi. Wannan shine fa idahum fariqani yahtasimuna, sun rabe gida biyu suna husuma da ainihin junansu. Qala, yake cewa da su, ya qaumi, ya ku mutane na, lima tasta'jiluna bis sayyi'ati qabla al hasana? Wai shin me yasa ne kuke gaggawar azabar Allah subhanahu wataala ta sauka akan ku ne gabanin kyakkyawa? Ni na zo muku da ku yi imani, in kun yi imani za ku samu aljanna. Amma ku abin da kuke cewa da ni, idan da gaske ni annabin Allah ne, azabar Allah ta zo ta same ku, me yasa kuke gaggawar azabar Allah ne? Laula tastaghfiruna Allah, ina ma a ce kun koma kuna istighfari ga Allah subhanahu wataala, la'allakum turhamun. Idan kuka yi wannan, ina sa ran cewa Allah subhanahu wataala zai muku rahama daga abin da kuka yi na kafirci a baya. Daga ne ke cewa ne?
قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Bayan Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya yi ta musu wa'azi, ƙarshe ƙalu, sai suke cewa da shi, ƙalu tayyarna bika, suka ce gaskiya mu mun canfa ka, dukkanin wata musiba take samu ba wani janyo mana ba face kai wa biman ma'aka, da wanda suke imani da kai kuka janyo mana. Yanzu sai a samu gari babu ruwa, wani lokaci ainihin babu tsaro, a ce babu talauci, babu kaza ba kaza, ba wanda ya janyo mana irin wannan musibar in ban da kai da waɗanda suka yi imani da kai. Qala ta'irukum inda Allah, ya ce a'a, abin da ya same ku ku sani fa ba daga gare ni ba ne, daga Allah subhanahu wata'ala yake. Sannan idan kuka ga cewa mummunan abu ya same ku, to ku sani fa wallahi daga gare ku ne. Amma da su da mutanen Annabi Musa dukkaninsu al'amarinsu iri ɗaya da sauran annabawa. Fa idza ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhihi, amma wa in tusibhum sayyi'atun mi yattayyaru bi Musa wa man ma'a. A duk lokacin da wani kyakkyawan al'amari ya zo musu, su ce wannan mu muka cancanta, mu muka nemo wa kawunan mu wannan kyakkyawa. Amma duk lokacin da wata musiba, rashin lafiya, a'a fari, duk abin da ya faru, yattayyaru bi Musa, su ma sai ga suna ainihin camfi ga Annabi Musa da wanda suke tare da Annabi Musa. To shi ma mutanen Annabi Salihu haka al'amarin yake. Haka a yau ɗin nan, duk lokacin da waɗansu mutane suka riƙe addini hannu da ƙafa, to za ka samu Allah subhanahu wataala kan kawo jarabta shi daidai gwargwado, saboda ga masu addini nan za su tsayu akai ko ba za su tsayu ba. Dan Allah ba zai ƙyale ka dan kana addini sai zai ƙyale ka ba. Dole sai an jarabce ka, sai an jarabce wanda suke tare da kai. To daga nan fa sai ga an fara tunanin cewa a anya ba malamai suke janyo mana wannan musibar ba, ba masu addini ba ne suke janyo mana wannan ainihin camfin da ake yi. Wala camfi ne kawai. Shi al'amarin Allah, Allah bai ƙyale mutane su zauna haka, sai ya jarabce su dole a rayuwa, ko ma mun imanin kama. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shikenan mutane dan kun ce kun yi imani ga Allah subhanahu wataala, shikenan sai a ƙyale ku, ba za a jarabce ku ba. To ka'ida ma Idan ka kama Allah sosai, to Allah ya fi jarabtan imaninka, saboda ya tabbatar maka da imanin a cikin zuciyarka. Shi sa wanda Allah bai san shi da rahama, bai san shi da imani, ana fara abu aka dan jarabce za ga ya gudu. Daga ya ce zai fara a ainihin dosan inda masu karatu suke, shi ma yana sauraron karatu yana waɗansu abubuwa, an dinga janyo mishi musibar duniya kenan. An dinga janyo mishi ainihin abubuwa, sai wala ban samun dama ne. Muna son dai mu zo gurin karatun nan, amma ba ma samun, ba zai yiwu ba. Rikicin duniyar nan, ba maka kuɗin makarantar yara, dole a tafi a nema, babu irin wannan sai a ɗaura maka. Allah bai san ka da ka zo gurin. Amma idan yana son ka da ka zo gurin, bai sanya ka ɗauki wannan abin a matsayin wata musiba. Za ka buge abin da za ka buge, sauran kasan dama Allah zai maka. Da ka sai ka iya abin da za ka iya, sauran kawai ka zo gurin karatu, tun da rayuwar taka gabaki ɗaya ma akan addini aka ɗaura ta. To ya za ka ɗauki rayuwar gaba ɗaya ka bai mawa duniya, addinin ka ne da za ka karanta ka ce ba za ka ba shi lokaci ba? Kuma karatun nan fa ba wai tun safe har dare ake yi ba, kai ba ma kullum ake ba in ba Ramadana ba. Da haka ya kamata ɗan adam ya samar wa kanshi wani lokacin da zai zamto idan ya je gaban Allah subhanahu wata'ala, to shi ma fa zai iya faɗin wani abu cewa a rayuwar shi akwai wani lokaci na ne na abin da ya shafi addini. Amma suka canfi ga ainihin wa? Suka yi canfi ga Annabi Salihu, ya ce to inna ma ta'irukum inda Allah, ku sani canfin ku fa daga Allah subhanahu wata'ala yake. Bal antum qaumun tuftanun, sai dai fa ku mutane ne wanda an riga an jarabce ku da shirka. Shedan ya riga ya zayyana muku shirka a cikin zuciyarku, wanda yasa kuke ganin ba za ku iya denawa ba. Sai Allah ke cewa wa kana fil madinati, ya kasance a cikin madinar Tamudawa akwai tis'atu rahtin, waɗansu kangararrun mutane ne wanda suke guda tara. Daga cikinsu akwai Quddar, an kashi ɗan Quddar ko? Shi kuma shine wanda yafi kowanne lalacewa a cikinsu. Allah ke cewa yufsiduna fil ardi wala yuslihun, su a kullum ɓanna suke a doron ƙasa, ba sa kawo gyara. Sai Allah ke cewa me? Na'am, an karanta ko? Qalu, da suka haɗu su taran nan, taqasamu billahi, suka dinga rantsuwa da Allah subhanahu wata'ala. Dan kafin su tafi cewa suka tunda yanzu mun ƙaurace mawa Annabi Salihu, mun kuma ce ba za mu yi imani da shi ba. Sa'annan sun kashe ita wannan taguwar. Suna kashe ta, Annabi Salihu ya ce to daman ai mun yi riga mun yi da ku, wannan dai taguwar Allah ce, laha shirbun wala kum shurbu yawmin ma'lum ko? Akwai ranar da za ta sha, akwai ranar da kuma za ku sha. Kuma wala tamassuha mai bisu'in, kada ku taɓe ta da wani cuta dan azaba Allah za ta same ku. Sai suka ce bari su kashe ta din Allah ya azabar su gani. Daka bayan sun zo sun ainihin kashe ita wannan taguwar, Annabi Salihu ya zo ya gani suwa suka aikata su ne. Sai ce to lallai ku sani tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, yanzu kwata kwata kwana 3 Allah ya baku, ku ji daɗi duk abin da za ku yi na rayuwa, ku ji daɗi, amma kwana 3 kawai. Bayan kwana 3 Allah subhanahu wataala zai halakar da ku. Suka ce to shikenan, yanzu dai mun kashe ta, shi kuma kwana 3 ya bamu, yanzu mu sanya lokaci da daddare, lokacin ƴan uwan shi babu wanda ya sani, idan muka je sai mu haɗa da shi, mu kafin kwana 3 mun kashe shi. Idan abin da yake faɗa gaskiya ne, kaga mun yi gaggawa kai shi zuwa ga ubangijin shi kenan, ba wani wanda ya samu matsala. Idan kuma ya zamto ƙarya yake yi, yanzu za mu haɗa shi da taguwar shi kenan, sai su haɗa shi da taguwar shi. Suka ce to sai a haɗu da daddare. Sai suka yi rantsuwa, shi ya taqasamu billahi, suka yi rantsuwa da Allah subhanahu wataala, lanubayyitannahu, za mu mamaye shi a cikin dare mu kashe shi, wa ahlahu, shi da iyalansa. Idan mun kashe shi kuma ƴan uwan shi ai za su zo suna cewa waye kashe Annabi Salihu, waye kashe mai iyali. Thumma lanaqulanna liwalihi, mu kuma daga nan sai mu rantsuwa mawa waliyansa, ma shahidna mahalika ahlihi, ai mu a lokacin da aka aikata wannan, aka je aka kashe shi ma mu ba ma nan ma, ba da dare aka aikata ba, mu muna gidajen iyalan namu ai. Wa inna lasadiqun, kuma za mu ce da su wallahi mu muna da gaskiya, ba mu muka kashe shi ba, ba mu muka kashe mishi ainihin iyalai ba. Sai Allah ke cewa me?
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Na'am.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Na'am.
فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Allah subhanahu wataala ke cewa wa makaru makran, suka je suka dinga ƙulla makirci iya makirci. Wa makarna makaran, mu kuma muka dinga warware wannan makirci da suke ainihin ƙulla mishi. Wa hum la yash'urun, alhali su ba su sani ba. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim. Allah ce kai mai saurare, ka kalli yanda ƙarshen makircin su ya zamo, anna dammarnahum. Yace lallai mu mun halakar da su wa qaumahum ajma'in, da su da mutanen su baki ɗaya. Daka bayan Allah subhanahu wataala ya ba su wannan kwanaki uku, Allah subhanahu wataala sai ya aiko da wani irin tsawa, sai ha kenan ko sa'iqat adin wa thamud. Da tsawar ta zo da wani irin wuta, haka ta zo ta kama su. Allah Ubangiji ce suna kallo, wahum yanzuruna, suna kallo ga wutan nan, amma ba sa iya tashi dan famastata'u min qiyamin wa ma kanu min muntasirin. Ba za su iya tashi ba, wannan tsawa da wuta ta zo ta kona su baki ɗaya, sa'an nan ba za su iya tashi ba, kuma ba su da taimako wanda zai ainihin taimake su. Sai Allah ce fatilka buyutuhum, bayan mun halakar da su, ku kalli fa can gidajen su ne khawiyatan, babu kowa, mun halakar da su, ya zama kusheyi kawai, ya zama gidan tarihi. Idan ka je shaƙatawa sai a ce ka duba nan gidan, Samudawa sun taba zama a wannan gari, sun zamo tarihi, Allah ya shafe su a ban ƙasa. Bima zalamu, ba wani abu ya sanya Allah ya musu wannan ba, shi zaluncin da suka yi. Sun yi shirka, sannan sun nemi aya an ba su, suka zo suka halakar da wannan aya da Allah ce kada su halakar da ita. Inna fi zalika la'aya. Allah ce lallai a cikin wannan tarihi da kissa da aka baku akwai aya, akwai abin lura, amma fali qaumi ya'lamun, ga mutanen da suke suna da ilimi. Sai Allah ke cewa me?
وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون؟ أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون.
Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya halakar da mutanen Annabi Salihu sai ce wa anjaynahu, shi sai muka tseratar da shi, wa anjayna alladhina amanu, sai muka tseratar da dukkanin waɗanda suka yi imani da shi, wa kanu yattaquna, suka zamto masu takawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen kissa ta ainihin Annabi Salihu a cikin wannan sura. Yanzu wanda za mu ɗauka kuma za mu ɗauki kissa ne ta Annabi Lut, amma bisa ga lura da lokaci nan ya kamata ce mun tsaya. Insha Allah gobe sai mu tashi a daidai kissar Annabi Lut in Allah ya so ya yarda. Ban sani ba ko akwai mai tambaya. Na'am? A ba su kashe shi ba, Allah ya tsiratar da shi. Shi ne tambaya ko? Eh, Bahaushe ne ke cewa Sala, amma sunan shi Salihu. Ai akwai sunan dama duk da malam Bahaushe ya dan rage ko yana mai nauyi ne ban sani ba. Ya ce Salihu ne sai dai ce Sale da sauransu. Allah ya sa mu dace. Abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin ladan baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.